Wallahi duk Kiristan da yana neman addini ne na tsakani da Allah, addinin da Allah ya yarda shine zai wa ɗan adam rahama da shi, to wallahi waɗannan bayanan sun gamsar da shi ya faɗo cikin addinin Musulunci. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ku yi amfani da wannan ayar da ta kira ku, ta kira mu, ta kira duk wani wanda yake against Musulunci. Wallahi tallahi hujja ta riga ta tsaye akan duk wani Kirista game da waɗannan maganganu da waɗannan ƙalubale da challenges da ake jefa muku har yau kun kasa ba da amsa. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirina. In ba ku ba da amsa jiya da hekaran jiya da hekaran jiya waccar ba, wallahi har duniya ta nade ba za ku iya ba da amsar waɗannan challenges ɗin da waɗannan bayan Allah suke jefa muku ba. Muke zama gari ɗaya ko anguwa ɗaya ko layi ɗaya ko kuma gunduma ɗaya ko ƙauye ɗaya ko wani a makamancin haka. Abu na biyu, ina so in yi wa waɗannan bayan Allah fatan alheri da ba su haƙuri da jinjina musu. Malamai waɗanda suka ɗauki wannan ɓangaren suka riƙe masa wuta, suka hana bid'a sakat, suka murƙushe duk wata shirka. Bal naqzifu bil haqqi alal batili. Wallahi Musulunci ba zai samu tabbata ba, ba zai samu cika ba, ba zai samu inganta ba, sai an samu waɗannan malaman sun tsaya tsayin daka, sun tsaya sun jajirce kuma sun ci gaba da wannan aiki. Malamai kashi na uku su ne waɗannan bayan Allah waɗanda Allah ya ba su ilimi na comparative religion, yadda za su haɗa tsakanin Bible da Ƙur'ani, su ƙaryata Bible su tabbatar da Alƙur'ani. Ka je ka ɗauki littafin Dr. Zakir Naik, The Quran and the Modern Science, ka je ka ji meye Musulunci, ka je ka ji irin mu'ujizar da Allah ya yi wa Alƙur'anin nan da muke gani, ka je ka ji irin albarka da alheri da Allah ya tattala game da wannan littafi da wannan addinin namu, amma muna wasa da shi. Waɗannan bayan Allah sun ɗauki wannan ragaba, suna karantarwa, suna nusarwa, suna musuluntarwa, suna kai da'awa lunguna da kan duwatsu da bakin tafkuna na gurare, suna shiga hatsarurruka, suna iya fuskantar mutuwa, suna iya fuskantar hari, suna iya fuskantar yaƙi, suna iya fuskantar kai harin maƙiya da 'yan ta'adda. To abin da zai baka mamaki kuma zai tsorata ka, zai tayar ma da hankali, shine magana ta ƙarshe da zan yi. Ka duba ka ga tare da wannan abin da waɗannan mutanen, jiyan nan akwai Kiristocin da suka zo nan gurin, sun zo ne a ba su dama su yi tambayoyi. Muka ce su yi haƙuri sai yau. Ban ma san yanzu su ya za a yi da su ba, aka rama kalla dan ta iya yiwa sun zo suna nan, kuma muna so su zo su yi tambayoyin a ba su amsa. Domin muna magana da Malam Albanin Yobe, yana cewa ai malam, tun da mun tsokalo tsuliyar dodo, wallahi yau ba zan yi bacci ba sai na ƙara research akan tambayoyin da za a zo a yi. Don haka na san wallahi sun shirya. Kowaye kai, ba Kirista ba, ko da kai ne bangon Bible na farko da na ƙarshe, ƙarewar Kiristanci, ka zo ka, wallahi za a ma tambaya, babu duka, babu zagi, ba bakar magana, ka yi tambaya a baka amsa. Waɗannan bayan Allah suna fuskantar ƙiyayya, suna fuskantar gaba, suna fuskantar hari, suna fuskantar duk abin da baka tsammani. Amma abin da zai baka takaici, yau an ce shi Malam Haruna Baban Chinedu tun jiya motarsa ta ɓaci, tun jiya motarsa ta ɓaci, a motar haya ya ƙaraso. Wani abin da zai baka takaici, wulaƙanci, direban da ya ɗauko shi ma cewa ba zai ƙaraso da shi masallacin nan ba, a tasha zai ajiye shi, sai dai a je da mota a ɗauko shi, saboda ba a san kimarsa da muhimmancinsa ba.